Eh, na ji ka ai. Ai wallahi bari gaya ma. Kai wannan yaron da ka je na wannan maganganun, duk wani ɗan APC da ka je ya taso yana zuwa da idanu yana kalakatai ɗiba wando ta waya, ba ɗan siyasa ba ne. Irin 'yan bugigarwa bugidiro ne, 'yan iskan gari da 'yan APC ka ba kuɗi su hito suna ci ma gwamnati ko wasu muƙarrabai ko wani cabinet ko elected mutunci. Amma labarin gaya ma, central, kujerar central in sarauta ce, to wallahi ina gaya ma sai in kira ya mutu a ba dan uwa ne, wallahi sai ya mutu a ba dan ɗane ko uwa ne ko Wallahi in gaya ma.
Kana waya da wani? Nawa kake waya?
A duk da wai wani ne ka ce mai ya ga wani ya taɓa gwamna ya taɓa sanata, ni ce to ai mahaukata ne, ba 'yan siyasa ba ne. Duk wanda ka ga musamman kujerar central in sarauta ce, wallahi sai ya kira ya mutu ko ana
Abun da za ka gaya mai abun da za ka gaya mai in bai jina. Tun da an kai Zamfara ba a samu sanata da ya taimaki al'umma ba wanda ya kawo ci gaba irin sanata ya kira. Kuma ba mu taɓa yin dattijo ba, duk ɗan kama karya ne muke.
Kuma gwamna ba a taɓa gwamnan da ya shekarun shi gaba ɗaya wuce duk rakwaɗin da sun kai na wuce na shekarun da sun kai, ba a yi gwamnan da ya yi rakwaɗin da wanga gwamna ya yi ba na cikin shekara ɗaya da wani abu. Rakwaɗin da aka wa gwamna. Saboda haka To yanzu wani program za mu yi, bari zan kira ka.
Dan baka lokaci za mu ɗaya wani program.
Kafin ka gaya mashi. Ka gaya mai sanata zaɓe ne an kai, ba ɗoki ɗora ba ne.
Yau to kaji kuma wallahi haka ne, kaji wallahi sanata al'umma ne ya gangami, wallahi sun ka zaɓe shi don neman makan su mahita. Haka gwamna sai da masu maye mayan rigunan nan sun ka haɗu wuri guda ranka ta kaf kulluhu jami'an baki ɗaya mutane na masu rafka kaɗan makaho sun ka zaɓi Dauda don neman makan su mahita. Saboda haka Dauda zaɓen Allah ne, sanata zaɓen Allah ne. Dauda muka yi, sanata muka yi, in sarauta ce kujerar gwamna da sanata wallahi sai sun mutu sannan a ba wasu.
To S Naira, ina son a ɗan ban dama in yi wata magana guda.
To,
Wato ka san da cewa shekaran jiya na je Magami. Ko ba haka ba? Amma da na je Magami, hanyar nan ta Magami zuwa Maradun. Ya gaba Yanda ka san kurkunai suka bi hanyar nan.
Ina jin. Allah sarki. Allah sarki.
To wai ni yanzu mutum zai ce ma in so Matawalle akan wani dalili?
Shin da Allah aiko.
Kamin in kai gida sai da na kwaɗe akan mashin.
Ba
Duk wanda ya ce maka akwai hanya, Akwai hanya wadda Matawalle ya yi da Maradun zuwa ko ƙofa gida na ya ce wadda ta yi kilomita guda, ya zo ya faɗi inda take, sai za a bashi ₦100,000.
ba hanya.
Shin wai tsaya?
Ba su alaka.
Wai a'a tsaya, wai Matawalle ya yi shekara 4n ya gama, tun da kai ne da haifar Maradun ne, mahaifin ku guda da Matawalle
Abin da naka so
Jiya na
zai ka baro Maradun, wai bai maku titi ko guda ba ko kilomita guda har ya yi shekara 4.
Na aza ₦100,000 ko kawo mana garin da an kai titin, ko da ya tashi zuwa nan zuwa gida ne, in ya kawo shi wallahi za a bashi naira.
Wato ya dai yi gwamna ne kamar zuwan zomo duniya, ya dai zaka kamar bai zo ba.
Saurara ka ji.
Ai ba zaɓe ba ne.
Ba zaɓe ba ne gaskiya, ko kotu ta bashi.
Saurara ka ji. In ana magana siyasa cikin jihar Zamfara, a daina kawo Matawalle.
Ko?
Saboda shi Matawalle ba Maradun ba, ni nan da a kusa kusa ga Gusau cikin garin Bungudu. Ni ban ma taɓa gani ne ba, ya je Bungudu, kuma ban taɓa ganin abin da ya cikin garin Bungudu ba.
Ko?
Kai da ka ɗiba kai Bungudu, to ina an kai mai Magamin dindina an kai reno ne.
Wai shi ma inda Matawalle ba ɗaya, wai wanda za a zama ya ce a saki Sakwato.
Har gobe zan gwada maka gidan da an kai reno. To tsaya shin ja gaba.
Duk wani gwamna 'yan ta'adda na Zamfara wala ya ɗiba ya Sakwato.
Abinda nika so ku gane, duk wannan mutanen irin su Abdulaziz Yari, su shi Matawalle, tunda an ka faɗi zaɓe, babu wanda ya taɓa shigo Gusau har yanzu. Duk ƙarya ce su.
Gaskiya ƙarya suka
Shi yanzu ja gaba in tambaye ka, yanzu ba cewa aka yi Abdulaziz Yari ya ba da kuɗi ba, yayi kaza yayi kaza. To cikin waɗanda an ka ba kuɗi, akwai waɗanda kuɗi ne ba su kai gida ba. Tambaye ne na son ka bace.
To na son ka bace.
To ɓarayin da ba su ɓarayi sun ka tsare sun ka anshi kuɗin. Saboda ba su taimako akan harkar tashar tsaro ba don a samu zaman lafiya.
Kuma suna da hanyar da za su taimakon ga dukkan su federal suka yi, suna can tare gwamnatin tarayya suna cin kuɗin banza.
Alhamdulillah, cikin ikon Allah da zuwan Dauda, daga bari in faɗa ma.
To.
Abin da ya sa ka ji na kawo wannan hanyar. Shi wanda ba ɗan garin mu, wanda aka ciwa ga ɗan garin mu za mu taimaka ɗauko ɗan Gusau. Mi ɗan garin mu muna za mu ɗauko ɗan Gusau. To ɗan Gusau ya ba da kwangil hanyar nan. Ko muna tabbatar Ya ba da hanyar.
Yanzu Dauda ya ba da kwangil hanyar. Dauda ɗan aljanna.
Dauda ya gyara asibitin Maradun. Dauda ya kawar da matsalar ruwa.
Wato ka gwamnan da
Dauda ya ba da taki kyauta.
Maradun.
Maradun da
Wato kaga gwamnan da bai san adawa ba, wai bai dibi cewa mahaifar tsohon gwamna ba ce. Saboda shi tsohon gwamnan ko mahaifar shi bai ma amfani ba, ballantana sauran local government.
To ka san wanda aka muna in gwamna
Wato shi Dauda gwamnan ko ina ne.
In Dauda ya ba da buhun taki buhu 20,000 A Bungudu. To buhu 25,000 aka ba mu Maradun. Dan a nuna mana mu namu bai mana ba.
Saboda mutunta kai ci.
Amma dai ni abu nake gani in ka ce haka nan. Gaskiya mu ma muna da wata matsala.
Na'am.
Kantomominmu kenan ko ba su da adalci. In dai har Dauda na irin wanga taimako, to ba su da adalci. Kenan taimakon sanata ya yi ma kenan har wanda har Dauda. Saboda shi sanatan taimakon an kaga sanata shi abu ne a bayyane yake. Su kuma kantomomi sun mara ma Dauda, sun mace shi, duk abun za a yi sai su kuma sai zan kantomomin wallahi dai ba su, wallahi ba su.
Gaskiya.
Ina son ka gane wannan wani layi ne.
Yanzu bari mu ɗauko wani layi, bari yanzu mu ɗauko wani layi, yanzu mu je mu yi wannan issue, yanzu mu yi wannan layin.
Mu mun san gwamnan da za mu haɗu wannan layi.